أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا منية مني إليك يا رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwana na wannan majmu'a masu tarin albarka, manya-manyan mu da almajirai da kuma kowa dai da kowa dai, ne mana fatan alkhairi. 'Yan uwa, wannan babban wani sirri ne, ma'ana tasrifi. In dai kana da rabo, insha Allahu kana da ƙarfin ijaba da ƙarfin mustajaba, insha Allahu, to ba tare da ka gama, kana gama aikin ma za ka samu abubuwa. To idan kuma Allah bai so ba, Allah kuma zai kawo maka hanyoyin da za ka samu wannan aiki. Cikin yardar Allah. Insha Allahu ba ma ba da tasrifi, amma wannan tasrifin na wani aminina ne, ko kuma na ce malamina ya ba ni wannan tasrifi, ce kuma an jarraba shi cikin yardar Allah. To shine muka ce za mu kawo, 'yan uwa dama suna ta kukan ba a kawowa, ba a kawowa. To shine na abu nan na karɓa na ce ba a kawo cikin yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda kuka ga wannan hatimi, haka za a rubuta shi. Ma'ana yadda ake yi, ana samo ƙasar gidan tururuwa guda 11. Idan an samo ƙasar gidan tururuwa guda 11, yadda ake yin sa, insha Allahu 'yan uwa, za a haɗe su waje guda, za a daka ta. Dukansu a haɗe su, a daka su tayi laushi. Idan tayi laushi a tankaɗe ta. Idan an tankaɗe ta, to wannan mai laushin da ita za a yi amfani. Idan an yi ɗin, yadda ake yi, za a samo farin ƙyalle. Mai farin ƙyalle za a samu. Idan an samu farin ƙyalle, sai a shiga ɗakin da za ka yi aiki, a zuba ƙasan nan a farin ƙyallen, sai a zana wannan hatimin. Idan an zana shi, to 'yan uwa, yadda aka ga an rubuta Almalu a cikin wannan, a tsakiyar hatimin, haka za a rubuta shi. Wannan sirri ne na bismillah. Wallahi tasrifi ne na gaske. Yadda ake yi to, idan dare ya raba, za ka yi nafila, za ka yi miftahul amal. Idan ka yi miftahul amal, 'yan uwa, sai ka fara wurdin Bismillahi Rahman. Amma ya kasance kana da fararen kaya masu kyau a jikinka. Ko da ma dai ba sabi ba ne, ya kasance fararen kayan nan, kayan da na jikinka ma farare ne. To idan ka zo bayan ƙafa ta ɗauke, za ka dinga wurdin bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin dai abu nan dai za ka yi sa 12,333, 12,333. Haka adadin yake tsawon kwana 7. Kullum za ka dinga yin haka, za ka dinga yin haka har kwana 7. Idan ka ida kana yi, to fa wannan aikin ba a so wani ya shiga ɗakin in ba kai ba. Kuma kai ma ba a so ka dinga shiga ɗakin in ba lokacin da za ka shiga ka yi aikin ba, 'yan uwa. Shine abunan ɗin aikin. To idan Allah Ubangiji ya sa kana da rabo a ciki, wannan kuɗin da za a samu ba a yankewa. To a nan za ka same su a ɗakin. Kuma in Allah ya sa ba ka dai da ƙarfin mustajaba, to Allah Ubangiji zai kawo ma sanadiyyar yadda za ka samu kuɗin. Insha Allahu. 'Yan uwa, a daure a yi wannan tasrifi. 'Yan uwa, ga masu neman ƙarin bayani ko fatawa ko aiki, to sai su neme mu akan wannan lambar wayar tamu, ko ku yi mana comment, ko ku kira mu, ko kuma ku mana magana ta WhatsApp. Insha Allahu, izinin yin aiki da wannan babban laƙani shine ka je ka danna subscribers, sannan ka danna alamar ƙararrawa don ganin kowane lokaci za mu saki babban sirri, za a dinga sanar da kai insha Allahu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Alfarmar Sayyidi Sadati. Masha Allah. Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace. Amin.